KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
To ka gyara zama gwamnan Kabawa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Mai halin jin kan talakawa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga Jirgi na fito zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Da Ƙaura mai tari na baiwa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Saƙon Kabir Sani Jain na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
SM gwamna ɗa ne na goyo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Shi ya ɗau nauyin waƙar na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ƙaura irin ka ƙasa ta ban gani ba.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Ban san wani mai kushe kaɗai ba.
I stand here on behalf of the 21 local government chairman to thank His Excellency for the support we received during his tenure for the last 8 months or so. I believe without his support, we would not have been able to govern our various local governments. We were happy of what happened during this period. The empowerment that you carried out in the state, particularly what he, I mean, the food provided to our citizens, fertilizer provided free of charge to our farmers, as well as other cash empowerment. Many people have benefited, and many people have now been able to do something to ensure that they sustain themselves. We thank you very much, Your Excellency. I believe you have started already doing what you promised during the electioneering campaign. And I believe it's going to continue. I pray God Almighty to guide you throughout your tenure in office. I thank you very much on behalf of all of us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Let me first and foremost apologize for my inability to come in good time as scheduled. I was having a Zoom meeting this morning. So that is why I was unable to be with you as scheduled. Two, I want to seize this opportunity. All of us here are not unaware of the expiration of the local government council. Tenure of local government council has expired by today. And I want to seize this opportunity to thank you for the meritorious service you have rendered for your various local government. We have no cause whatsoever not to thank you people. You have done your best. Your team is among the best local government council chairman. So therefore, all of us knows that whatever has beginning must have an end. This government is your government. You have contributed immensely for the success of this administration. There is no doubt about it. But as government, we must also do the needful. There are laws that governs the local government councils. So based on that law, we have to act as leaders, not because we want to just act and ask you to go, but we have to do the needful. After doing the needful, inshallah, the next line of action that we will take also, inshallah, will be a brighter one for all of us, all of you that are seated here. I didn't want to send anybody away.
And work assiduously to ensure the success of this administration. So therefore, inshallah, we will make sure that nobody is left behind. Today is not a speech day, but an appreciating day, one, to God, two, to various local governments that we have just concluded election. Yauri, Shanga in Ngaski. You have done marvelously well. When you look at the result that came out, even though I'm not surprised based on the leaders that we have in those local governments. I have predicted this outcome, and it has favors us very well. Two, as your leader, I keep peace to APC, and I have no any other party than APC. Kebbi State is my constituency, and all of you know that I have tried to do my best. This is just the beginning. We will continue to translate the dividends of democracy in every local government in Kebbi State, so that our people will feel a sense of belonging and beat chest that they have a leader, they have a leaders, and they have a government. Thank you. I want to thank the chairman. What you have been directed to do is to hand over to the DPMs. Not the secretaries. The chairman and the secretaries will go today. The head of the affairs should be handed over to the DPMs of the local governments. Once more, I congratulate all of you and also wish you well. Inshallah, you will hear from us. Thank you and God bless us.
Do it quick.
It's okay, sir.
It's okay, sir.
Baya. Farko dai mai girma gwamna da ya musu godiya saboda ɗan kwanakin nan da ya tare su, watanni da su, jin daɗin aiki da aka yi tare da su, ya musu godiya sosai. Kuma ya yi baƙin ciki ma na ƙarewar lokacin su, ya so a ce su ne ci gaba. Amma lokaci ne, tun da doka ce, babu za a saba doka. Sai matsalar da kai magana na sakataren local government, wato mu yi ta dubawa kafin har yau, kafin ranar yau, mafi yawancin sakataren local government ɗin sai aka dinga ɗauko 'yan siyasa wanda suka yi ritaya, masu karɓar pension, su ne aka yi posting, sai aka haɗa su da ma'aikata. To wannan abun ne muke son mu gyara. Dole sai sun tafi tare da su. Ya so mai girma gwamna ya zauna ya appointing da sakatare, ko kuma mu sake bin wannan doka na dauri wanda ke chairman local government idan an zaɓe shi ya appointing sakatare da kanshi, ya appointing sakatare, sai su sauka sai su je tare da sakatare. Amma dai as at now, sakatarorin mafi yawanci su ba ma'aikatan gwamnati ba ne. To in mun bar su haka nan, kaga ba a yi abin bai da wani shawa, ba kama da basis na bayani na barin wanda yake yana karɓar pension, ko kuma kamar wanda yake tsohon chairman na local government aka yi post din shi, sannan ka ce ka bai ma'aikaci wa ga ma'aikatan gwamnati. To mai girma gwamna, saboda wannan tunanin da muka yi, sai ce yanzu dai a ba da dama su a yi handing over ga director of finance management, shi DPMs kenan. An ce a handing over da su kafin gwamnati ta wani matsaya a gaba. Meeting din za mu shiga kenan yanzu, gaskiya mu yi mu kai ga matsaya kan wannan, in mun kai ga matsaya za ku ji kuma, insha Allah. Ba ma sai an kira su a yi musu wani jan kunne ba. Su dama they are being guided by civil service rules. Sun san abin da aka yi, sun san abin da doka na kansu, sun san kuma abin da a matsayin su, sun san kuma idan sun riƙa ba wai abu ne na ci gaba ba. Riko dai kurin riƙon ƙwarya kafin a yi zaɓen local government, don mai girma gwamna baya da niyan ya riƙa lokaci ba zaɓe ba. Ina tabbatar muku ba a daɗewa ba a zaɓe ba, mai girma gwamna ba zai daɗe wannan ba, don doka ba ta ba da dama a zauna haka nan ba zaɓe ba. Saboda haka insha Allah ba daɗewa ba, idan aka yi ga matsaya za a sa ranar da za a zaɓe kuma a zo a yi zaɓe.
Sannan su ma'aikatan local government dama, kamar na ga maka, local government 19 na aiki, na san a local government ba su da wani jayayya da ɗai. In an ce DPM ne, dama DPM part of them ne, shi a shugaba, head of the administration. Saboda haka in an ce shi zai riƙa, ba za su jayayya ba. Saboda haka muna fatan wannan Ubangiji Allah ya sa shi ne alheri, kuma muna fatan su ba da goyon baya ga gwamnati da kuma gwamnatin da a tafi gaba na local government.
Allah ya nufa aka zaɓe mu, sannan kuma gashi Allah ya kawo ƙarshe na wa'adin wannan mulki namu na jagoranci ƙananan hukumomi da muke yi guda 21. A matsayina na chairman na Yauri Local Government, wanda ya yi first tenure kuma sannan ya sake dawowa second tenure, kuma ga yau kuma ta zo ƙarshe. Saboda haka muna ma Allah godiya, kuma muna ƙara jinjina wa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, bisa ga adalcin da yake shimfiɗawa tun daga jiha har ƙananan hukumomi har lungu da saƙo na jihar Kebbi baki ɗaya. Saboda haka bisa ga wannan, yau ya zannar da mu, kuma sannan a yi mana maganganu, kuma a yi mana hudubobi wanda yake tenure ta cika. Saboda haka daga yau mu an sauke mu, saboda haka tenure ne ta cika. Ya ce inda ba saboda law ba ne da ƙa'idodi da zai ban mu mu ci gaba da yi sai randa shi ma ya sauka, amma bisa ga ƙa'idodi, saboda haka kuma na law, saboda haka aikin da muke yi tare da shi na jin daɗin aiki da mu, sannan kuma muna ba shi haɗin kai da duk abin da ya tasan mu gaba domin na ciyar da wannan jiha gaba. Saboda haka ya gode ƙwarai da gaske. Sannan mu ma muna godiya da waɗanda muke yin jagoranci a ƙananan hukumominmu, su yi haƙuri da mu, waɗanda muka kyautata ma da kuma waɗanda muka saba musu, mun yahe, kuma mu masu don Allah su yahe mana. Saboda haka mun gode. Irin gaskiya, ni a chairman na Yauri Local Government, wanda yake ayyukan da ni ba su ma iya kirguwa. Saboda haka na san na kawo tarihi kala daban-daban daban-daban, wanda yake in wani ya zo ya riƙa, wala sai an koka, domin na tabbatar da cewa bai da wannan zeal kuma bai da wannan zuciya da zai iya kawo wannan ayyuka. Saboda haka insha Allah mun ba wannan karagar mulki, wanda ya zo aka zaɓa ya taho, za a gani.
Daga Allah subhanahu wataala da Allah ya kaddare aka zaɓe ni na wa'adin shekara 2, kuma Allah ya kaddara rayuwata ta kai a wannan lokacin. Ɗaya daga cikin mu akwai wanda aka zaɓa da wannan wa'adin, amma Allah bai bashi dama ya ga wannan ranar ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta mishi.
Akwai
ayyuka bila adadin wanda kila ba zan iya kawo su nan gaba ɗaya ba, amma dai zan fara da irin ayyuka na alheri wanda saba hada da na gina babban masallacin Juma'a a garin Maikali a ƙasa arewa gabas, sabo tun daga sama har ƙasa. Na yi gyaran masallacin Juma'a a cikin garin Buyi. Na sake iyar da aiki na masallacin Juma'a a cikin garin Buyi, wanda shi ma na kare shi.
Sai ƙalubale kila da ka fuskanta lokacin wa'adin mulkin, ko akwai wani ƙalubale?
Eh to, duka sha'ani na mulki duka cikin ƙalubale ake farawa, ciki kuma ake karewa. Sha'ani na siyasa, sha'ani na jagoranci, ba za ka yi kowa daidai ba, a don haka dole za a ganka. Kamar yadda a watan azumi, idan ka duba a cikin watanni, watan azumi shi kowa zai iya gane cewa ya daidai ko bai daidai ba. Don haka shine fitowa, shugaba shi ke fitowa, shi ake kallon ta shi koyo shi. Don haka zai yi daidai a yaudarin wasu, ba zai daidai a idon wasu ba. Abinda aka gaban shugaba shine hankuri, kuma ya san a cewa abin da yake yi shine daidai din.
Bayanan da gwamna ke
Arewa ya haito ne saboda shi aka yi zaɓe. A wurare da yawa akwai shi, amma bai bayyana ba saboda sha'anin zaɓe bai bayyana ba. Kuma mun zama da mai girma gwamnan jihar Kebbi jiya, kuma mun fahimci juna, kuma mun lura da mai girma gwamna, kuma wasu daga cikin shugabanni namu na arewa ɗin wanda aka tuhuma cewa sun yi kuskure sun ba da haƙuri a irin wannan zama ɗin, kuma an ɗinke tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Insha Allah ba za a sake samun bambancin ra'ayi na siyasa ba in ma akwai shi.
Da ainihin ko ce lokaci ya yi bisa ga doka. To, me za ka ce kan mulkin da kai na jama'a, zama da kai jama'a?
So sai in ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Jama'ar Dande sun nuna min su 'ya'ya ne. Babu abin da na zo da shi wanda ba su karɓe shi hannu biyu ba. Ibin dogado na yi da mahaifaina tun NPN, iyayena suke riƙe da siyasar Dande har Allah ya musu cikawa har PDP. So sai in ce alhamdulillah, duk abin da na zo da shi Dande suna karɓa. Kuma ina ma Allah godiya, na yi ayyuka daban-daban daban-daban. Dama ni buri na ba wai in samu abin da zan samu ba, in bar tarihi. Yanzu ina shaida maka ina da kwalbati kwalbati da na yi matalakawa ta kai guda takwas, wa'anda suna nan yanzu.
Ma za ku je ku yi verifying, suna nan. Na yi rijiyar murtsatse sun guda biyar sabbi, na gyara waɗanda sun fi 20. Sannan ina da gidan ruwa wanda aka yi tun lokacin Sardauna, shekara 35 baya aiki. Yau Dandi kwana 2 da suka wuce na yi reviving ɗin shi, yanzu akwai ruwa ko ina Dandi.
To, da yake an yi haka, gashi kuma akan ɗan samu ɗan saɓanin siyasa kaɗan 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 kaɗan, gashi an san ka cewa matashi mai kula da jama'a. To, wace hanyar za ku yi na gyara wannan yanki na gaba ɗaya na siyasa?
Eh, gyara yanki ai mun riga mun kare. Dama jigon su na PDP ne, shine ake ganin wani abu a Dandi. Ni kuma tun farko ni ban taɓa ɗaukan shi wani jigo ba, ban taɓa siyasa da shi ba, ban kada shi rumfar shi ba. Sannan an yi zaɓe rumfa 15 na wannan rerun election, kuma duka na yi clearing su, mun ba su margin 833. Don haka ni ban da matsala. Next zaɓe insha Allah za ku ga improvement.
Kamar kalubalen da kai fuskanta lokacin da kana jan ragamar jagoranci na wannan karamar hukumar ta Dandi, ko ka fuskanci wasu ƙalubale?
Eh, na fuskanci ƙalubale, saboda da muka zo a su wa'ancan da suke riƙe da APC, wa'ancan jigajigan APC da su former speaker da su Kabiru Kamba da su kowaye ne da ka sani babban ɗan siyasa ya fita ya bar APC. Mu kaɗai aka bari, daga ni sai Garba Rabi'u. Cikin iyawan Allah mu muka haɗa kuɗi, muka ƙarfafa party nan, muka buɗe offices gaba ɗaya 192. Kowace ruwa sai da muka buɗe office. Muka yi ta shiga daji babu dare babu rana, saboda mun san mutanen nan suna da kuɗi, mun san su suke cikin gwamnati, su suka amfana da gwamnati. To, kalubalen da na fuskanta kenan, kuma Allah ya taimake ni muka yi clearing ɗinsu. Yanzu sun dawo tarihi, ko fita ba su. Tun jiya babu wanda ya fito gidan shi.
Tun jiya.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.